A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau zan yi bayani akan abin da shafi nau'in auren gidan shida. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau. Ya kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan haka, idan ku kasance ba iya wannan gida, muna roƙon ku danna mana alamar ƙararrawa, wato subscribe, domin samun kowane sirri idan mun saka a wannan gida na Al'ilmin Sab TV. Auren gidan shida yana daga cikin irin auren da ake dangantawa da kamar saurayi ya yi wa mace asirin mallaka. Ma'ana aure ne da ake ganin an aikata wani abu don faruwarsa. Sai dai haka ma'ana wannan aure yake tun asali, babu wani asiri ko wani abu da sauransu. Domin Allah ya ƙulla aure ne tsakaninsu ba tare da yin wani abu da mutane suke tunani ba, kamar yadda ya ƙulla akan sauran mutane, inda yake faɗa mana a cikin Suratul Naba'i aya 8, yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wa khalaqnakum azwaja", kuma mun halicce ku a matsayin ma'aurata, azwajan, ma'aurata. Saboda haka ya haɗa mace da namiji, Allah ya sanya aure a tsakaninsu. Saboda haka wannan ayar tana nuna cewa Allah ne yake halitta kuma yake tsara auratayya tsakanin mutane. Duk wani aure yana faruwa ne da izininsa, kuma nasara ko matsaloli a aure suna iya zuwa bisa ga jarabawa da ƙaddarar Ubangiji. Saboda haka sai mu kalli wannan magana cewa kowane aure ina tafiya ne da ƙaddarar da Allah ya tsara masa. Farkon irin wannan aure ana samun ƙauna, soyayya da jin daɗin rayuwa, wanda ke sa ma'auratan jin kamar sun tsinci kansu a cikin kamar waɗanda suka fi kowa dacen aure. Amma daga baya auren na iya shiga wata matsala ta baƙin ciki da ɓacin rai, wanda yakan jefa ma'auratan cikin damuwa da tashin hankali. Abin takaici, sau da yawa irin wannan aure yakan ƙare ne da rabuwa, ko kuma wani lokaci mutuwa ce kawai ke raba ma'auratan suna cikin soyayyar juna, saboda tasirin shaiɗan da makusantansa, kamar yadda hadisi manzara sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, inda yake cewa: "Innal iblisa yad'u arshahu alal ma'i, summa yab'asu sarayahu, fa azanahum minhum manzilatan a'azamuhum fitnatan, yaji'u ahaduhum fa yaqulu: fa'altu kaza wa kaza, fa yaqulu: ma sana'ata shay'an. Qala summa yaji'u ahaduhum fa yaqulu: ma taraktuhu hatta farraqatu bainahu wa baina imra'atihi. Qala fayuznihi minhu wa yaqulu: ni'ima anta." Ma'ana wannan hadisi yana magana cewa lallai Iblis, ma'ana shaiɗan, yana ajiye ma'ana iyakokinsa ko kursiyoyinsa a kan ruwa, sannan ya aika da dakarunsa wanda yake ma'ana da matsayi mafi kusa da shi, shine wanda ya fi haddasa fitina. Ɗaya daga cikinsu yana zuwa ya ce, na aikata kaza da kaza, ma'ana fa'altuhu kaza wa kaza, na aikata abu kaza da abu kaza. Sai Iblis ya ce, baka yi komai ba. Sai wani kuma ya zo ya ce, ban bar shi ba sai da na raba shi da matarsa. Sai Iblis ya jawo shi kusa da shi ya ce, kai ne kai daidai, ma'ana ni'ima anta, wa ya ƙulu ni'ima anta, kai ne nan kai daidai. Saboda haka al'amarin aure, duk wanda zai shiga cewa ya raba al'amarin aure, to ya zama shaiɗan na zahiri, shaiɗan kuma cikakke, saboda shi kanshi Iblis ɗin yana alfahari irin wa'annan mutanen. Saboda haka Allah shi kiyaye mu shiga cikin lamarin aure a ce za a raba ba tare da wani dalili na shari'a ba. Saboda haka wayannan bayanai suna nuna cewa a tasirin shaiɗan yana iya sawa aure komai kansa da sauransu, idan aka haɗa ma'ana hassada da makirci da sauransu, akan iya samun matsaloli irin waɗannan. Allah shi kiyaye mu baki ɗaya. Halin auren gidan shida na da ban tsoro, domin yana farawa da soyayya mai ƙarfi, amma yawanci yana ƙarewa da rabuwa ko mutuwa. Duk da haka, idan burjin ma'auratan ya dace da juna, suna iya yin aure, ma'ana suna yin addu'a tare da yawaita yin sadaka domin su zauna cikin haƙuri da juriya.
Idan ma'auratan suka dage da addu'a da dogaro ga Allah Subhanahu wataala, suna iya tsallake matsalolin da ke tattare da irin wannan aure har su rayu tare cikin kwanciyar hankali. Sai dai wasu lokuta akwai yiwuwar ma'ana tsananin jarabawa da ke tattare da shi, musamman idan ma'auratan sun haɗu da sharrin mayu, kambun baka ko sihiri wanda kan iya tsananta matsalolinsu. Wani abin lura game da auren gidan shida shine sau da yawa ma'aurata na iya samun haihuwa da wuri, kuma yaran da za a haifa suna iya zama masu albarka da ɗaukaka. Wannan yana nuna cewa duk da ƙalubalen da ke tattare da wannan aure, akwai wasu alfanu ko kuwa wasu amfani da ke iya fitowa daga gare shi. Sai dai idan an samu matsaloli na sihiri ko wasu mummunan abubuwan da ma'ana daga wurin maƙiya, hakan kan iya haddasa wahalhalu a rayuwar iyali wanda ke iya jefa su a cikin matsananciyar rayuwa. A wannan yanayi, yin addu'a, neman shawarar malamai da masana ilimin musharakar aure yana da matuƙar muhimmanci domin gujewa irin waɗannan matsaloli. Saboda haka yana da kyau wannan aure na gidan shida shi ma a dage masa da addu'a, kuma a sani cewa akwai maƙiya da masu sihiri sauransu akan al'amarin. Saboda haka wannan shine bayani a bisa domin gane lambar aure, kamar yadda muka yi bayani a sauran bidiyo. Idan mutum ya sani gane lambar gidan auren da yake na budurwa ne da saurayi ko mace da mata da miji ne, ana haɗa duka lambobin, ma'ana adadin lambobin mace da namiji, sai a haɗa su guri guda. Idan aka haɗa su guri guda, sai a ƙara lamba 7. Idan aka ƙara lamba 7, sannan sai a rinka cirewa da tara tara, ma'ana abin da ya rage daga 1 zuwa 9 ita ce amsar abin da ya rage na ƙarshe. Saboda haka shine amsar lambar auren. Alhamdulillah, har kullum almajirinku Musa Alfalaki Almusawi. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah shi yafe mana, inda kuma muka yi kuskure na zahiri muna roƙon 'yan uwa a gyara mana, domin har kullum ɗan adam mai rauni ne. Don neman ƙarin bayani za ku iya biyo mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda muka saka link ɗinsu a description na wannan bidiyo, ko ku yi magana a namban waya kamar haka: 09169020915. Za ku iya kira ko ku yi magana a WhatsApp. Sannan kada ku manta wajen danna alamar subscribe, sharing da kuma like a wannan bidiyo. Allah shine mafi sani kuma shine mai tabbatar da gaskiya da bayyana wa dukkan abubuwan da suke ɓoye. Mu roƙi Allah ya ba mu nasara a dukkan al'amuranmu kuma ya shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.